Of the press, welcome to this briefing session of the weekly meeting of the Kano State Executive Council. Following the Council's deliberation today, 21st of September 2023, which is equivalent to 6th of Rabiul Awwal, 1445 AH after Hijrah, some decisions were taken and approval granted on several issues tabled in line with the administration policy and programs geared towards human and infrastructure development of the state. The meeting, as usual, was chaired by His Excellency the Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf. During the meeting, Council considered and approved 38 memos from MDAs, all of which are geared towards the administration's continuation of the developmental projects and programs for the benefit of the teeming population. Thank you very much for listening. Thank you. Ya Hausa?
Ya Hausa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Ne muku maraba da zuwa wannan taro da muke bayani na mako-mako na ƙarshen meeting da ake yi na majalisar zartarwa da jihar Kano, wanda aka yi yau 21 ga watan Satumba, shekara ta 2023, wanda ya daidai da 6 ga watan Rabi'ul Awwal, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shekara ɗaya, shekara 1445. A inda aka tattauna, aka ba da amincewa wajen kashe kuɗaɗe domin ci gaba da ayyuka da su amfani al'ummar jihar Kano. Wannan meeting na sati kamar koyaushe ya samu shugabantar mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ba shi ne chairman na wannan meeting na wannan majalisa. A wannan zama, wannan majalisa ta duba bukatu daga ma'aikatu da hukumomin suka kawo har guda 38, kuma dukansu sun zo da bukatu ne da yadda za a taimakawa, za a ci gaba da ayyuka na alheri domin ci gaban al'ummarmu da kuma ci gaban jiharmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
Very good.